Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 17 na wannan course ɗin forex trading, wato inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from absolute beginner. Like ko da baka taɓa sanin menene forex ba, in ka bibiye mu a wannan course ɗin har zuwa ƙarshe, in Allah ya yarda zaka kasance forex trader, baka buƙatan ka je kowane academy, nan Arewa TV shine academy ka. So in baku manta ba, mun yi daga part 1 har zuwa part 16. So in baka kalla part 1 zuwa part 16 ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka ga playlist na wannan course ɗin. Ka duba a playlist na wannan course ɗin, sai ka kalla kamin ka dawo wannan part 17 ɗin. In ba haka ba, mamaki ba za ka gane ina muke zuwa ba. So a taƙaice, a wannan part ɗin mun zo ƙarshen basic section, ko in ce basic part 1, mun zo ƙarshen sa. Mun riga mun yi bayanai sosai game da abin da ya shafi forex trading wanda ya kamata ce ka sani kamin ka fara analysis ko kuma kamin ka fara harkan trading. So mun gama basic, zan ce wannan shine last part na basic section 1. Ina fatan kun gane. So a wannan last part ɗin za mu yi abin da ake kira, za mu yi taking first trade namu. Za mu yi taking first trade tunda yanzu mun san menene forex, mun san ya ake samun kuɗi a forex, mun san komai da komai da ya kamata ce mun sani game da wato forex. Mun buɗe account da broker, mun yi connecting account namu da broker, mun san su lot size, margin, gabaki ɗaya duk mun san wa'annan gabaki ɗaya. Mun yi connecting da MT5, mun yi creating demo account, mun yi creating real account. So a yanzu za mu fara, wato za mu shiga intermediate section ne. So kamin mu shiga intermediate section, ya kamata ce mu yi taking first trade namu. So akwai kuma steps da za mu bi kamin mu yi taking first trade. So in za mu yi taking first trade, first step da za mu bi shine za mu yi selecting wato a currencies da muke so mu fara trading. Kamar yadda kuka sani, mun riga mun yi bayani game da currencies. Mun ce a forex za ka iya trading irin currencies kamar a ce US dollars versus JPY, Japanese yen, ko a ce US dollars versus euro ko makamancin haka. Kamar yadda kuke gani, akwai euro, GBP USD, Great Britain pounds versus GBP versus USD, akwai USD JPY, akwai BTC USD a crypto kenan. Dan a forex mun riga mun yi bayanan nan gabaki ɗaya, kawai summary nake yi. Forex za ka iya trading currencies, za ka iya trading su cryptocurrencies, za ka iya trading su normal currencies irin dollar da makamancin haka, kun gane ai. Sannan kuma za ka iya trading metals, za ka iya trading irin su gold kenan, za ka iya trading su indices. So a taƙaice, kamin ka yi taking trade naka, first thing da za ka yi shine za ka zaɓa ne, okay, kai kam wani currencies ko me kake so ka riƙa trading a forex. Kar ka kasance wanda shi kam komai yake trading, yau kai ne trading kaza, gobe kai ne trading kaza, jibi kai ne trading kaza. A'a, kar ka kasance irin wannan. In za ka yi taking trade naka, ka tabbatar irin ka yi selecting currencies da za ka riƙa trading. Domin me? The better irin kana selecting currencies naka wanda kake trading, za ga experience naka zai riƙa ƙaruwa ne. Misali, yanzu a ce kana trading gold, GBP USD, EURUSD, za ka ga cewa za ka riƙa samun experience a kai. Amma yau ka yi trading gold, jibi ka yi trading indices, gobe ka yi trading BTC, kun gane ai, abun za ga duk kai ma za ka ruɗe kanka ne. So first thing da za ka yi shine ka zaɓa currencies da za ka riƙa trading. Na yi muku recommending currencies kaman guda huɗu zuwa biyar. Na ce za mu iya trading GBP, GBP USD, ko na ce za mu iya trading EUR USD, za mu iya trading XAU USD, wato gold kenan, za mu iya trading BTC USD. Wannan BTC USD cryptocurrency ne. Abin da yasa na kawo BTC USD, saboda BTC USD za ka iya trading nashi har da weekend. Mun riga mun yi magana game da time and session, lokacin da ake buɗe forex market. Kun san cewa weekend forex market is closed, haka ne? So a weekend zaka iya trading BTC in kana neman, maybe kana ɗan neman kuɗin da zaka je ka kashe na weekend, zaka iya trading BTC. Shi market nashi is always open. Sai gold kuma, wannan metal ne, wannan volatility shi na da ƙarfi sosai, in the sense that za ka yi making profit naka ya irin ba tare da ɓata lokaci sosai haka nan ba. Sai wayannan kuma currencies ne, wato currencies ne na wayansu countries, GBP, Great Britain pounds, sai euro versus US dollars, kun gane ai. So na yi muku recommending guda huɗun nan, but ba wai na ce dole sai kun yi amfani da guda huɗun nan ba. Abin da na sa na muku recommending guda huɗun nan shine ni ma nake amfani da guda huɗun nan ne currencies da nake yawan trading. Most of my trade ma is based on gold, XAUUSD, but sometimes na yi trading wannan, in ban samu opportunity a nan ba, zan nema a nan, zan nema a nan, ko in nema a nan weekend, kun gane ai. So shi yasa na muku recommending wa'annan. So a taƙaice kenan, first thing first, ka yi selecting pair ko kuma currencies da kake so ka fara trading. In ka yi selecting nasu, me za ka yi next? Ka je.
MT5 naka ka yi adding nasu. Mun riga mun ga yadda ake adding currencies, kamar yadda kuke gani mun yi adding nasu already. Mun riga mun ga yadda ake adding. In baka kalla previous video ba, ka kalla previous video, zaka san yadda ake adding. Kawai zaka yi clicking plus ɗin nan ne, ka yi searching currency da kake so ka yi adding. Yanzu mun yi adding currencies da muke so mu riƙa trading, haka ne? Me za mu yi next? So abin da za mu yi next shine za mu duba, okay, order types ɗin. Mun san order types? Eh, mun san order types. Mun riga mun yi magana game da order types. Akwai buy market order, za ka yi buy, wato immediately da zaran ka yi buy, market ɗin ya shiga profit ko loss, kun gane ai, ko ka yi sell, haka ne? Akwai buy limit, akwai sell limit, akwai buy stop, akwai sell stop. Duk mun riga mun yi bayani akan wayannan. So ka san menene order types. In baka fahimce su ba, ka duba previous videos namu, zaka ga da muka yi cikakken bayani game da order types ɗin nan har da practical abun nan aspect nasu. So ka san order types ɗin nan, kun gane ai? In ka san order types, sai ka duba, okay, kai kama analysis naka, a analysis naka buy ɗin ya zo ne immediately, wato analysis naka yanzu ya kamata ka yi buy. In yanzu ya kamata ka yi buy, me za ka yi? Za ka shiga buy automatically. Misali yanzu bari mu je, misali yanzu mu kaddara, kamar yadda kuka sani, wannan demo account da muka yi creating ne ranar, kun gane ai, wanda muka yi ana muka dudduba, kun gani ai. So yanzu za ka duba, okay, analysis naka buy za ka yi immediately, market ɗin yana daidai wurin da ya kamata ka yi buy. In yana daidai wurin, kawai ka yi clicking, wato ka yi buy ɗin, kun gane ai, ka yi buy order ɗin. A'a, analysis naka sell za ka yi immediately, wato market ɗin yana daidai inda ya kamata ka yi sell. Maybe ka yi analysis ya kamata ce ka yi sell a wannan 107,460 misali. Kawai me za ka yi? Kawai za ka yi clicking sell ɗin ne, za ka zo ka yi sell order, sai ka sa TP naka da SL, haka ne? Wannan shine buy order ko sell order. Sai buy limit kuma mun riga mun yi bayani ga baki ɗaya, wato zaka jira ne lokacin da ya kamata a ce ka yi buy limit ɗin. Zaka yi buy limit ne before time ɗin da buy limit ne, before time ɗin da market zai kai, price zai kai wurin. Kada in kawo a previous video, ku duba previous video, za ku ga duk bayanai akan wannan buy limit and sell limit ɗin, kun gane ai. So abin da zaka yi kawai kenan. Next step da zamu ɗauka shine zaka duba when to buy ko kuma when to sell. Ban san ko kun fahimci magana na ba. When to buy ko when to sell shine next thing da zaka yi. Ta yaya zaka gane when to buy ko when to sell? Shine through analysis naka, wato analysis zamu koya a subsequent videos. Mun gama basic, zamu shiga intermediate, so mun fara shiga analysis kenan. So analysis ɗin da zamu koya ɗin nan, to wurin ne zaka sani, okay, idan market ya kai nan, buy zaka yi ko sell zaka yi, kun gane ai. So bayan ka yi analysis, ka tabbatar cewa zaka yi buy ne. Misali, kai analysis, sai market ya ce, okay, gold zaka siya, gold idan ya kai 2000, idan price ɗin ya kai 2000, zaka yi buy. So zaka jira ne, da zaran ya kai 2000 sai ka je kawai, kana gani ya kai 2000, ka yi buy ɗin. Ina fatan kun gane. Ko kuma in ya kai 2000 zaka yi sell, kawai zaka yi sell ne da zaran ya kai 2000, kun gane ai. Ko kuma ka yi analysis, da kai analysis sai aka ce, okay, to analysis naka nuna ma cewa idan market ɗin ya kai 3000 za ka yi buy ne. To market kuma lokacin da ka yi analysis ɗin, market na 2000 ne. So za ka yi abin da ake kira buy limit, kun gane ai. In ya kai 3000 za ka yi buy, ko kuma market na 2000, so za ka yi buy limit, ka bar shi kawai. Immediately yana kaiwa 3000, automatically, ko kana online ko baka online, zai yi ma buy ɗin. Ina fatan kun gane. So that is number na abin da ya kamata mu yi next: ka san lokacin da zaka siya da lokacin da zaka fita. Haka analysis naka, zaka san lokacin da zaka yi buy, zaka san lokacin da zaka yi sell, zaka san lokacin da bai kamata ka shiga market ba, zaka san lokacin da in ka yi sell inda zaka cire kuɗin profit naka, zaka san lokacin da in ka yi buy inda zaka cire profit naka. Gabaki ɗaya zamu koyi shi a wannan analysis ɗin. Bayan wannan sai me? Sai abu na gaba shine ka yi choosing lot size naka. Bayan ka san lokacin da zaka yi buy ko lokacin da zaka yi sell, kun fahimta ai. Maybe za ka yi buy market na 3000 misali, market in ya kai 3000 za ka yi buy. So yanzu za ka yi calculating lot size naka, wani lot size kake so ka yi amfani da. Mun riga mun yi bayanai game da lot size, kun gane ai. The higher your lot size, the higher the risk, kuma the higher the profit. The lower your lot size, the lower the risk, the lower the profit, kun gane ai. So yayi depending capital naka kai selecting lot size. So in ka yi tunanin za maybe analysis naka za ka yi buy, za ka yi buy ne a in market ya kai 3000, so za ka jira market na kaiwa 3000, za ka je. In ka je, misali market yana 3000 yanzu, za ka sa lot size naka. Wani lot size kake so ka yi amfani da based on profit da kake so? Maybe calculation naka shine market zai kai nan wurin, market zai kai nan, maybe daga nan wurin inda market yake zai iya kaiwa nan. So za ka duba, okay, in market ya kai nan.
In na yi amfani da 0.01, nawa ne zan samu profit? So abin da yasa na ce mu yi amfani da MT5 kenan, MT5 zai gaya ma nawa za ka samu. Kun gane ai? Misali na amfani da 0.01, kun gane ai? In na yi amfani da 0.01, sai na yi buy. Idan na yi buy, market ɗin, in na yi clicking SL ɗina, maybe nan ne nake so na sa SL, kun ga zan yi losing $10, $3 idan market ya hitting SL ɗina. Amma kuma idan market ya je TP ɗina fa? Nan ne muka ce TP ko? To idan market ya je TP ɗina, kun ga zan samu nawa? $25. Nan ne zaka ga kuɗin da zaka samu, nan ne zaka ga loss da zaka samu. A SL naka ga inda zai nuna ma loss ɗin, a TP ga inda zai nuna ma TP ɗin. Kun gane magana na ai? Ina fatan kuna gane. So abin da zaka yi kenan next one, ka san wani lot size zaka yi amfani da shi a trade naka. Ban san ko kun fahimci magana na ba. So in mun zo kan risk management da trading plan gabaki ɗaya, za ku san lot size da ya kamata ku riƙa amfani da, but wannan kawai is just a summary of taking your first trade. Kun gane magana na ai? So za ka yi amfani da lot size based on your account type. Sai menene na gaba? Abu na gaba shine ka sa take profit da stop loss. Take profit and stop loss. So bayan ka san me zaka buy zaka yi ko sell zaka yi, wato ka gama analysis kenan, sai ka zo market ka sa lot size naka. Next thing shine zaka sa take profit da stop loss. Mun riga mun yi bayani game da take profit da stop loss, but misali yanzu in na zo, misali na zo na yi buy, misali na yi buy, so zan sa take profit ɗina, zan yi clicking nan. Duk za mu yi bayani a yadda za ka yi wayannan gabaki ɗaya mun zo practical analysis and practical trade. So kaga SL, in na zo wurin SL, zan sa ina ne SL ɗina. A analysis ɗinka za ka san ina ne ya kamata ya zama SL naka. To kar ku damu da duk inda nake sa SL. Za ka san ina ne ya kamata ya zama SL naka in ka yi analysis. TP naka ma za ka san ina ne ya kamata ka yi take profit in ka yi analysis. Kun gane ai? So misali na sa take profit, na sa SL ɗina, na sa lot size ɗina, na tabbatar irin gashi nan kamar yadda gani, na sa lot size maybe 0.01 zan yi amfani da. Sai in je menene kawai, zan je wurin nan haka yin modifying. Kun gane ai? Kamar yadda kuke gani, ga TP, ga SL. So yanzu da market ɗin zai gangaro ya taɓa nan, zai fitar da ni kasuwa automatically, kuma zan yi losing. Amma kuma zai je saman nan, zai fitar da ni kasuwa automatically, amma ina profiting nawa? In kuka duba za ku gani ina profiting $22. In kuma zan yi losing, zan yi losing $5 ne kawai. So better risk management. Kun fahimci magana na ai? So a taƙaice kenan game da wato putting take profit da kuma stop loss naku. Sai menene kuma za ku yi next? Sai menene za mu yi next? Za ka yi calculating pips naka based on your analysis. Wurin ne za ka yi calculating pips. Mun riga mun yi magana game da pips ai. Za ka yi calculating pips, how many pips kake so ka yi take profit, how many pips kake so ka yi stop loss. Based on your pips ne za ka ga ribanka. Misali yanzu za ka yi cewa in market na 3000 za ka shiga kasuwa. Sai ka ce okay, to za ka yi buy ne zuwa market ya kai 3100. Idan market ya kai 3100, nawa kenan? How many pips? 1000 pips kenan ko? If I'm not mistaken, a gold 1000 pips kenan. So yanzu ka san kai based on pips naka zaka ce okay, in gold yayi 1000 pips a 0.01, ga profit ɗina. Duk wayannan kar ku damu da su, za mu kai kansu, za ku san da za ku yi calculating nasu in kun fara analysis. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, ka san pips naka wanda zaka je ma take profit ko kuma stop loss naka. So menene kuma next? Sai ka yi taking first trade naka. Bayan ka yi wayannan gabaki ɗaya, sai taking trade. So ta yaya za ka yi taking trade? Ga abin da za ka yi. Number one, na riga na bada abin nan. Number one, za ka yi analysis. In ka yi analysis, sai ka je MT5 naka. In ka je MT5 naka, dama already ka yi choosing currencies da kake so ka yi trading. Maybe first thing ma shine ka zaɓa currency da za ka yi analyzing. In ka zaɓa, misali ka zaɓa gold, za ka yi analyzing gold, sai ka yi analysis ɗin, sai ka zo MT5, sai ka shiga cikin currency. Wato bari mu shiga misali yanzu na zo na yi zan yi trading, sai in zaɓa okay, cikin currencies ɗin nan wanne ya kamata in yi analyzing, sai in zaɓa gold. Ko misali bari in je BTC, tunda BTC is on yanzu, weekend muke. So sai in zaɓa BTC cewa zan yi analyzing BTC. In na zaɓa BTC, sai in je in yi analysis. A ina zan yi analysis? Duk za ku koye su a nan ne za ku yi analysis, wato a trading view. Kamar yadda kuke gani, a trading view za ku yi analysis naku. Kamar yadda kuke gani, misali zan shiga in yi analyzing market ɗin. In na yi analyzing market a trading view, bayan na yi analysis, me zan yi? Sai in koma MT5 ɗina. A analysis ɗina zan ce okay, to nan ne zan yi buy, nan kuma zan fita market. Haka ne? To zan je abin nan ɗina, zan je a MetaTrader 5 ɗina, in je in sassaka wayannan abubuwan. Bari mu je ku gani. So bayan na gama analysis, sai in zo MetaTrader 5 ɗina, in ji shiga BTC, in shiga, wato in je in yi, in buy zan yi, in ma sell zan yi, duk na riga na san me zan yi a analysis ɗina. Kun fahimce ni?
Da zaran ka gama wannan, sai me? Sai ka yi new order, wato za ka yi taking new order, wato za ka yi either ka yi buy ko kuma ka yi wato sell based on analysis naka kenan. Sai menene? Za ka sa lot size kamin ka yi placing buy ko sell ɗin. Za ka sa lot size, za ka sa take profit da stop loss naka. Sai menene? Za ka yi either in pending order ne. Pending order shine irin su buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. Duk mun yi bayani game da su, ku duba previous video ɗin. So su ne pending order. In market order ne, wato direct kawai ka yi buy, buy, in ka yi sell, ka yi sell. Amma pending order za ka yi buy ne kamin market ya kai wurin, ko kuma ka yi sell kamin market ya kai wurin. So ya yi depending, wato in pending order ne, in ma direct market order ne, duk abu ɗaya ne. Ina fatan kun gane. Sai menene za ka yi next? Sai ka yi placing order naka. A taƙaice kenan game da yadda za mu yi placing order. Bayan ka yi wayannan gabaki ɗaya, steps ɗin za ku ga sun yi tsawo ko dan dai ina muku bayani, amma bai da wani wahala, za mu yi shi practically yanzu. So kamar yadda kuke gani, bayan wannan akwai abin da ake kira multiple layers. Akwai abin da ake kira multiple layers, za ku zo ku fahimce su nan gaba. Multiple layer shine maybe ka yi buy sau biyar at a time, ko kuma ka yi buy sau biyar, ba wai dole dole at a time ba, but maybe in ka yi buy, ka sake buy currency ɗaya, ka sake buy, ka sake buy, ko kuma ka yi sell, ka yi sell, ka yi sell, irin ka riƙa sell dai, ka sa layers da yawa, su ne multiple layers. Duk za ku fahimce su mun yi practical yanzu nan da kuke gani. Sai menene next? Bayan ka yi wannan, akwai abin da ake kira modifying account. Bari mu ajiye modifying account tukun, mu je mu yi placing trade ma abin nan practically, sai mu dawo mu yi magana game da modifying account. So first thing first, muka ce za mu zaɓi currency da muke so mu yi trading ko. Misali, mun zaɓi BTC, shi muke so mu yi trading. So mun zo mun yi analysis, maybe mun yi analysis sai muka ga cewa za mu yi sell ne daga nan, ko kuma mun yi analysis sai mu ce kai, bari buy ne market ɗin zai yi a nan. Mu ɗauka duk wanda muka ɗauka duk ɗaya ne. Kai da kake kallo, ka yi ka kaddara kawai a zuciyanka, ka yi buy ko ka yi sell kawai. Mu kaddara mun yi analysis za mu yi buy ne. To yanzu mu ɗauka buy kawai, mun yi analysis za mu yi buy. Bayan mun ɗauki currency BTC USD, so mun je analysis, mun je wurin da za mu yi analysis, mun yi analysis, so mun ga cewa buy za mu yi. Me za mu yi next? Za mu je MetaTrader 5 namu ne. In mun je MetaTrader 5 namu, already dama mun yi connecting account namu da MetaTrader 5. Yanzu bari in closing wayannan trade ɗin da na bubbuɗe, bari in closing nasu so that abin ya zo fresh. So yanzu za mu shigo a quote namu, za mu shigo MetaTrader 5, sai mu shiga currency da muke so mu yi trading, sai mu je either akwai two ways of carrying out your two ways of placing trade. Either za ka yi buy ne ko za ka yi sell ne, hanyoyi guda biyu ne. Akwai automatic buy, automatic sell, akwai kuma manual buy, manual sell. Bari mu fara da manual buy da manual sell. So in ka zo kai clicking abin nan naka currency ɗin, za ka yi clicking new order. In kai clicking new order, to nan ne za ka zaɓa. Yanzu kana so ka yi direct market order ne, abin da za ka duba shine za ka duba nan wurin, ka duba nan wannan price ɗin, shin yana daidai inda ya kamata mu yi buy ɗin? Mu kaddara mun yi analysis cewa buy za mu yi, so za mu duba price ɗin yana daidai inda ya kamata mu yi buy ɗin ne. In yana daidai inda ya kamata mu yi buy, kawai abin da za mu yi shine za mu yi wannan buy order ne, za mu yi buy order. Amma kamin mu yi buy order, kun san cewa za mu sa lot size namu. Lot size namu, kar ku manta, lot size is very very important. Ka zaɓa lot size based on your capital. So za mu yi bayani game da lot size sosai sosai idan mun zo kan risk management. So yanzu dai mu kaddara za mu yi amfani da 0.05, shine lot size za mu yi amfani da a wannan a buy da za mu yi. Duk a analysis naka ne zaka san wane lot size zaka yi based on your own risk appetite. Kun gane ai? So yanzu mun kaddara lot size din za mu sa 0.05. Nan ne wurin da zaka sa lot size. Sai nan wurin zaka sa SL, stop loss, nan zaka sa TP. Already a analysis namu ya kamata muna da stop loss, muna da TP. So analysis namu, misali mun yi analysis, nan ne wurin buy namu, so za mu iya ce nan ne stop loss, nan kuma TP. So mun riga mun san stop loss, ga number da ya kamata mu sa a stop loss, a abin nan TP namu. Okay, buy muka ce za mu yi ko? Sorry, tunda buy muka ce za mu yi, maybe za mu ce okay, to a buy ɗin da za mu yi, nan ne za mu shiga market ɗin, market order ɗin za mu yi. Stop loss kuma namu zai tsaya a nan wurin misali. To za mu duba wani menene number stop loss ɗin. Take profit namu kuma nan ne, za mu duba menene number take profit ɗin. Kar ku damu da wannan gabaki ɗaya, mun zo kan analysis za ku san me nake yi. So but a taƙaice ina so ku san cewa za ka san inda za ka sa stop loss da take profit. So yanzu abin da za ka yi shine, nan ne muka ce za mu sa stop loss misali nan. To kun gani menene za mu duba, menene code ɗin? Kun ga abin nan stop loss namu 107,150. So za mu koma abin nan namu a MetaTrader 5, mun sa lot size, sai mu je 107,150. So shine Stop loss namu. Sai mu duba ina ne muka ce take profit. Za mu dawo kuma mu ce okay, to take profit namu ina ne? Mun ce nan ne za mu sa take profit. Za ka yi long clicking, duk za ku koyi wannan. Nan ne take profit zai zama 107, mu ce 700. Kawai za mu koma ne mu sa 107, 107 700. Oh sorry, za mu koma take profit 107 700. So yanzu kamar yadda kuke gani, za mu yi clicking buy ne kawai. Za mu yi clicking buy tunda market ɗin already, in mun tabbatar market na daidai inda order ɗin yake ko kuma daidai inda ya kamata mu shiga market ɗin, za mu yi clicking menene? Buy order kawai direct. Kun gane ai? Direct kawai. Yanzu kamar yadda kuke gani, mun yi buy. Yanzu haka market ɗin na running, market ɗin na running. Kun fahimce ni ai? This is the first way to irin kai yanda za ka yi placing order manually kenan. So other types ɗin kuma, irin su buy stop, sell stop, to ya za ka yi placing nasu? Shine first thing, misali ka zo wurin analysis naka, da ka zo wurin analysis sai kai analysis cewa okay, wannan sai kai analysis cewa market ɗin in ya kai nan wurin zai yi shooting har sai ya kai nan. Kuma kun ga yanzu ina market ɗin yake? Nan ne market yake ko? So abin da za ka yi shine za ka yi abin da ake kira buy stop. Za ka yi buy stop ne a nan, pending order kenan. Wato daga nan za ka yi buy, amma ba zai yi ma buy ba sai ya kai nan. Shine ake kira pending order. So abin da za ka yi shine maybe ka market na nan wurin, za ka yi buy stop. Inda za ka yi buy stop, za ka je kawai ka duba ina ne ya kamata ka yi buy ɗin, 107 600 ko ina ne za ka yi TP ɗin, 10800. Bari yanzu sai mu koma abun nan namu. In mun koma, za mu sake manual abun nan ɗin ne. In mun zo nan quote, sai mu yi clicking, mu je new order. So da wurin market order ɗin nan, za mu cire shi daga market order, sai mu zaɓi wani irin order muke so mu yi. Duk mun yi bayani game da orders ɗin nan, buy stop, sell stop da makamancin haka. So gashi nan, me za mu yi? Buy stop ne ko? Buy stop, za mu yi clicking buy stop. In mun yi clicking buy stop, za mu sa lot size namu. In mun sa lot size, sai mu sa ina ne SL namu. Mun ce 1 misali mun ga SL namu, za mu ce 10700 misali SL. Sai muka ce TP namu fa, TP namu kuma za mu sa shi 10800, 10800, 10800 ko haka ne? So wannan shine TP, wannan shine SL. So nan ne za mu sa market order ɗin, ina ne muke son idan market ɗin ya kai ya yi mana buy ɗin. So za mu koma nan, za mu koma mu duba, okay, ina muke son in market ya kai ya mana buy? Muna so idan market ya kai nan wurin mu yi buy. So nawa kenan? 107,600. So abin da za mu yi, za mu koma mu sa 107,600, 107,600. So okay, na gani na sa wrong quote ɗin ne. Ga price ɗin nan mun sa. Sorry, TP dole ya zo saman wannan, wato TP dole ya zo saman wannan, SL kuma dole ya zo ƙasan wannan. So yanzu mun sa TP, yanzu bari mu gani. Mun sa SL namu 10600, wannan kuma market price ɗin 107,600. So yanzu dole TP namu zai zo saman 107,600 ne. Misali mu ce 108,400 misali. Kun gani yanzu ya nuna mana place order. Yanzu za mu yi clicking place order. Da zarar mun yi clicking place order, kamar yadda kuke gani, market order placed. So market ɗin yanzu ba mu a cikin market ɗin, shi sa ga baya reading, ba mu a cikin market ɗin sai market ya kai daidai inda muke so mu siya. An nayi clicking nashi, sai market ya kai daidai inda nake so wato mu siya, shine zai siyan mana. Kun fahimta ai? So haka ne ake placing pending order. So manual way kenan. Wato zaka zo quote, ka yi clicking pair ɗin, ka je new order, ka yi selecting either market order, in buy stop ne, in sell stop ne, in buy limit ne, buy stop, duka dai wanda zaka yi. Kawai sai ka yi clicking, ka yi sa abin nan figures ɗin, kawai ka yi either buy ko sell. Kun fahimce ni a yanda ake placing abin nan trade kenan. Sai number two kuma, automatic way da zaka yi placing trade. Misali mun yi analysis, da mun kai analysis, kawai za mu zo za mu shigo MT5 namu ne. Mun yi analysis, mun san ina za mu yi buy or sell. So za mu shigo, misali sai mu zo wurin BTC. In mun zo wurin BTC, sai mu je chart. Idan mun shiga chart, kamar yadda kuke gani, ga chart ɗin nan yadda kuke gani. So yanda chart ɗin yake kawai, maybe market za mu duba, first thing da za mu duba shine, shin market ɗin yana daidai inda muke so mu yi buy ko mu yi sell? Eh, yana daidai inda muke so mu yi buy ko mu yi sell. So me za mu yi? Misali buy za mu yi, kawai za mu yi clicking buy. Idan mun yi clicking buy, kamar yadda gani yayi mana buy, sai dai mu yi clicking nashi. In sorry, na manta ban gaya muku ba, za ku sa abin nan lot size a nan, sai ku yi clicking buy ko sell. Ku riƙa lura da lot size ɗin, is very very important.
Kun gane? Ku riƙa lura da lot size ɗin nan. So in ka sa kai buy ɗin, sai ka yi clicking abin nan, buy ɗin da kai. Misali, ga buy ɗin da kai, sai ka yi clicking nashi, za ga zai fito ma da abu a ƙasan nan, zai fito ma da abu a ƙasan nan. To nan ne zaka sa SL da TP naka. Kawai ka yi clicking SL. In kai clicking SL, sai ka yi moving, gashi nan kawai, gashi nan, sai ka yi moving nashi zuwa inda kake so SL naka. Maybe nan kake so SL naka, sai ka bar shi. Kaga wannan zai nuna ma nawa za ka yi losing in ya hitting SL naka. Kun gane ai? In ka ga sa SL daidai inda kake so, dama already a analysis naka ka san nambobin inda SL naka zai kasance. Sai TP naka, ka zo wurin TP, shi ma ka zaɓa, ka ɗauka, ka yi moving nashi zuwa inda kake so ya je. Kaga zai nuna ma nawa za ka yi gaining idan ya yi hitting wato a TP naka. Kun gane ai? Bayan ka sa wayannan, ka tabbatar ya okay, sai kai clicking wannan arrow ɗin. Wannan arrow ɗin, kai clicking nashi, automatically zai zo nan. Kawai sai ka je modify order, done. Yanzu ka zo, za ga TP naka da SL naka gabaki ɗaya is on, kamar yadda kuke gani. So yanda abin yake kenan. Ina fatan kun fahimci abin nan, kun fahimci wannan yanda za ka yi placing first trade naka. So yanda ake placing trade kenan kawai, man abin nan, automatically da manually a abin nan, a MetaTrader 5. Ina fatan kun gane. So yanzu menene multiple layers da muka so mu yi magana game da shi ɗazu? Multiple layers abu ne mai sauƙi. Wato menene multiple layers? Multiple sorry, multiple layers shine misali kayi buy a different price areas, kayi buy a different price areas ko price levels, same pair. Kun gane ai? Yanzu misali, bari mu je. Yanzu mun yi analysis, bari in clearing wayannan gabaki ɗaya. Mun yi analysis, wannan shi ma bari in cire shi tunda dama mun yi shi ne for abin nan purposes. Yanzu mun yi analysis cewa za mu yi buy. Kun gane? Da muka yi analysis za mu yi buy, kawai mun zo mun yi duk wani procedures za mu bi, sai muka sa lot size, sai muka ga price na daidai da ya kamata mu yi buy, za mu yi clicking buy. Yanzu mun yi clicking buy, in ka zo wurin trade, za ga buy guda nawa ka yi. Buy guda ɗaya ne, buy guda ɗaya kuma BTC USD. So multiple layer shine ka yi buy more than one buy. Misali, yanzu zan koma chart kuma in sake buy, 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 buy. Misali, kun ga multiple layers kenan, kun ga buys ɗin. So wannan shi ake kira multiple layers. Kun gane ai? Yanzu kun ga nayi buy, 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 ga buy nan kuma the same pair ne nayi buy. Kun gane ai? The same pair nayi buy ga baki ɗaya da yawa haka. To wannan shine multiple layer. Multiple layers na da hatsari sosai in baka san me kake yi ba. Kun gane ai? So wannan shine multiple layers. So yanda ake multiple layers kenan. Kuma zaka iya multiple layers idan ka san me kake yi, in the sense that, bari in closing wannan gaba ɗaya dai. Bari in closing. Multiple layers ɗin shine misali in nayi buy, zaran nayi buy, excuse me, da zaran nayi buy sai price ɗin ya kai nan, kuma analysis ɗina na san cewa idan price ya kai nan, automatically zai ci gaba da tafiya ne, zan iya sake wani buy kuma. Kun gane ai? Zan sake wani buy. Da zaran price ya sake kaiwa saman nan, maybe na analysis ɗina na san cewa in ya kai saman nan zai ci gaba da tafiya, zan sake buy kuma, zan sake buy. So in ka dawo nan, za ga duka buy da kai. Maybe buy na farko za ga yana reading $1000, buy na biyu yana reading $500, buy na uku yana reading $20 ko makamancin haka. To wannan shine multiple layers. Ana multiple layers ne da calculation, ba wai haka kawai kai kam a ka je kawai irin an ce ma buy, excuse me, kai kam ka je an ce ma wai buy, kawai sai ka je kawai ka ta buy ba. Kai kana multiple layers. Kamar yadda kuka gani, buy, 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 buy ɗin nan da na yi, kun gani, in zai going against you, zaka ji jiki, in kuma zai je going well, zaka ji daɗi. But multiple layers is very risky. Kun gane ai? So a taƙaice kenan game da multiple layers. Ina fatan kun gane. So ana sa multiple layers ne based on calculation. So menene abu na gaba? Modifying trade. Menene modifying trade? Misali yanzu nan, misali yanzu na yi buy, da na yi buy sai na sa TP ɗina, sai na sa SL, sorry, na sa SL a nan, na sa TP a nan wurin, gashi nan, ga TP ɗina nan. Sai na yi abin nan nasu. Yanzu sai kawai ina cikin trade sai abin ya kai nan, kuma market na nan ko lokacin da na yi, sai market ya kai nan. Da ya kai nan, akwai abin da zaka gani wanda zai nuna ma cewa market zai yi reversing ya dawo baya. So yanzu kuma TP naka na nan. Da TP naka na nan, abin da zaka iya yi shine zaka iya modifying trade ɗin. Ta yaya zaka yi modifying trade? Maybe zaka dawo da abin nan SL naka, ka yi moving nashi sama, ana kiran shi break even, ko kuma a wannan TP naka ka dawo da shi ƙasa, shine modifying trade.
Yanzu dan ka yi buy, ka sa TP naka da SL naka nan, za ka iya canza su, za ka yi modify nasu. Akwai two ways of modifying. First way shine manual. In ka zo wurin trade, za ka yi clicking trade naka, ka yi long pressing trade naka, sai ka je modify position. In ka je modify position, zai nuna ma SL, zai nuna ma TP. Kawai ka yi modifying inda kake so next SL naka ya zo da next TP naka ya zo. Ka yi sai ka yi clicking modify. Misali yanzu nan in na yi long pressing, sai na je modify trade. In na je modify trade, sai in je, okay, SL ɗina, TP ɗina ina so ya zamto 108, okay, 110 800. SL ɗina kuma ina so ya zo haka. Yanzu zan je modify. In na koma chart, za ku ga cewa SL ɗina da TP ɗina duk na yi modifying nasu. That is the first way to modify your trade based on your own analysis. Sai other way ɗin shine automatic modification. Kawai za ka zo trade naka inda kake trading, kawai ka yi clicking chart. In ka yi clicking chart, sai ka yi clicking in TP kake so ka yi modifying. Maybe kana so TP naka ya koma nan, kana so TP naka ya koma nan, abin da za ka yi, za ka yi clicking nashi kawai ka yi moving nashi zuwa sama. Kun gane ai? In SL naka kake so maybe ya koma nan, in SL naka kake so ya koma nan, kawai za ka yi clicking nashi. Sorry, in kai kana so ya koma nan, maybe za ka yi clicking nashi ko makamancin haka, ya dawo nan wurin kake so SL naka, za ka yi moving nashi zuwa inda kake so ya koma, sai ka je modify. To, ways of modifying trade kenan. So a taƙaice, taking your first trade kenan, yanda za ka yi taking first trade kenan. So yanzu bari mu yi taking first trade. Although mun yi taking first trade, but let's take another first trade. So yanzu za mu je baya, bari in clearing wannan. Na yi analysis, na zo kawai zan yi buy. Da na yi buy, zan sa SL ɗina a nan, zan sa TP ɗina a nan. So na yi clicking modify. Yanzu I've taken my first trade. So that is that about taking your first trade. So yanzu abu na ƙarshe da za mu yi kamin mu yi rounding up wannan bidiyon shine closing trade. Misali ka shiga trade haka, ka shiga trade, ka sa TP naka, ka sa SL naka, sai ka ga kai, market ɗin zai yi reversing. Kaga kai, ba ka so mai kai SL naka, zai yi reversing. Zaka yi closing trade ɗin abunka kawai. Ka yi clicking trade ɗin da ka yi buɗe, kawai ka yi clicking close, sai ka je close trade. Automatically zai ma closing, either in profit ne ko in loss ne, ko in loss kake ko profit kake, in kai clicking close, zai closing trade ɗin. Za ka ga cewa in ka zo history, za ka ga abun nan naka. Kun gane ai? So another way to close kuma shine, misali mun yi buy, misali mun yi buy, mun sa SL, mun sa TP. Misali ga SL namu, ga TP namu, misali ga SL, ga TP. So za ka iya closing. Misali in ka zo trade, sai ka ga kai, gaskiya gara in fita market ɗin nan, ba zan iya jiran SL ko TP ba. Maybe kana profit ne, ka ce kai, bari in fita kawai, ba zan iya jiran TP ba. Ka already ka yi profiting $200, ka ce kai, ya ishe ni, bari in fita kawai. Za ka yi long pressing. In ka yi long pressing, ka je close position kawai, ka je close. That is the first way. Another way kuma shine, misali bari mu yi amfani da sell yanzu. Ka yi sell, sai ka ga kai, abun nan maybe zai iya zuwa ya ci mun more than $5, bari kawai in fita. Za ka yi swiping kawai, ka yi swiping haka. In ka yi swiping haka, sai ka je nan. In ka je nan, ka yi closing, shine ka yi closing. So akwai methods da yawa. Misali yanzu na yi buy kuma, misali idan na zo nan, zan iya clicking haka, zan iya clicking wurin pencil ɗin nan in yi modifying. Kun gane ai? Zan iya clicking wurin pencil, zan iya clicking wurin analysis ɗin nan kuma ya kai ni chart. Kun gane ai? Zan iya clicking nan in je wurin plus icon ɗin nan, wato in yi adding another layer kenan. Kun fahimce ni ai? So a taƙaice kenan game da wannan video ɗin. So a yanzu mun gama da basic section, mun gama da basic section, basic section 1 zan ce, mun gama da basic section 1, za mu shiga intermediate. So in baka kalla videos ɗin daga farko, wato part 1 ba, ka yi ƙoƙari ka kalla daga part 1, zai fi ma sauƙi, za ka fi fahimtar ina muke zuwa. Dan yanzu za mu fara analysis very soon, kuma is very very important ka san basic kamin mu shiga zuwa analysis. So a taƙaice kenan game da wannan bidiyon. Kar ku manta ku yi liking, ku tabbatar irin kun yi commenting kuna da question. Za ku iya shiga community in kuna da question ko makamancin haka. Link ɗin na ƙasan wannan bidiyon. Assalamu alaikum.